Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Husna tun da ya ɗauke ta take ƙoƙarin ƙwacewa, amma ya ƙi yarda. Dole ta haƙura. A room ɗinta ta yi shirin bacci cikin wata rigar bacci mai shegen kyau. Yana zaune a gefen gadonta ya ga ta yi kwanciyarta a gadonta. Wato ba za ta je ɗakin shi ba. Husna, ya kira sunanta a hankali. Ya ce, "Tashi mu yi magana, please." Miƙewa ce ta zauna tare da cewa, "Ina jin ka," tana wani tamke fuska. Hannunta ya riƙo yana kallonta. Ya ce, "Na san na yi miki laifi tun farko, ki yi haƙuri kin ji? Ki yafe min. Ban ce kina so na ba ko kuma sai kin so na, a'a. Ina son ki sani Husna, ina son ki ni. Ina ƙaunar ki fiye da kaina. Babu zato son ki ya gama yi min illa a zuciyata wallahi, kin ji? Na rantse ba zan miki ƙarya ba kuma ba zan yaudare ki ba. Ki tambayi Umma ma, ta san ina son ki matuƙa. In kika bani dama, insha Allahu za ki yi mamaki. Ba don wani abu ba, saboda kyawawan halayenki da kuma qualities ɗinki wanda ya dace a so mutum. Husna, kin cancanta a so ki, ban san yaushe na kamu da son ki ba. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Abinda ban taɓa son wata ba, kuma ban taɓa faɗa wa kowa ina son ta ba sai ke." Husna wani farin ciki ne ya kama ta, ta ji wani daɗi saboda Farhan ya ce yana son ta. Ta san da gaske yake yi saboda shi baya wasa a lamarinsa. Ta gamsu da kalamansa, ta amince a ranta. Amma a fili ta ce, "Na sani ko jikina kake so? Ni dai ban yarda ba, ka bari sai na yarda da kaina tukun. Amma kin san ba zan miki ƙarya ba ko? Ta ya zan so ki dan jikinki? Ko ɗan iska ne ni mai neman mata sai mace tana burge shi yake kula ta? Dan Allah ki yarda da ni." Husna ta ce, "Yoji su maza wata gaskiya ce da su? Nan nan ga darasi a kusa. Ka duba yadda Baffa ya dallo wa mama kishiya, bare kai yadda mata suke rububinka." Dariya ya ce, "Kin san kuwa mama tana jin haushi na? Wai ni na zuga Baffa na tura mishi kuɗin aure?" Dariya suka dinga yi. Husna ta ce, "Mama kishiya ta sa ta fara canjawa." Gefen da ta nuna masa da hannu wai ya zo ya kwanta. Saman gadon ya haura tare da zama gefenta, suna labarin auren Baffa. Farhan ya ce, "Gaskiya ban ji daɗi ba da auren Baffa, bai kamata ba ai sun girma." Husna ta ce, "Wa ya san kai me za ka yi? Kawai ka yi shiru malam." Wutar ɗakin ta kashe tare da jawo bargo ta lulluɓe su tana cewa, "Gobe zan koma makaranta. Umma ta ce ta yi magana da principal ɗin a waya." Ɓata rai Farhan ya tare da cewa, "Amma yanzu school ɗaya za kina zuwa tunda haɗe take da boko da Arabic. Wurin girki da kwalliya kuma an gama haka ai ya isa kin koya. Gashi nan kin iya komai. Daga school ɗin safe sai lesson Asabar da Lahadi, shikenan." "Ban fa gama ba, har yaushe na shiga makarantar ma da zaka ce ba zan je ba? Ka ji irin ku maza, Allah sai na faɗa wa Umma. Ai ita ta sa ni ba kai ba. Amma ai ni nake auren ki ba ita ba. Idan dan ni za a koyi kwalliya da girki, ni wanda kika iya ya ishe ni haka gaskiya. Ga waya nan, komai a intanet, kawai sai ki rinka research kina dubowa. Shikenan ni kullum na fita aiki, ke ma baki da time ɗina. Yaushe kake zuwa aikin?" "Ki tambayi Umma, na fara zuwa." Husna farin ciki ya mamaye ta, tace, "Dan Allah yaushe?" "Jiya mana." Ta ce, "Gaskiya ina farin ciki ya Farhan. Allah ya sa shi kenan ka fara." Kallonta kawai yake yadda take jin daɗi. Shi ma ya ji daɗi yadda ya sa Husna farin ciki. Gaskiya dole ya dage zuwa aikin nan ko don ya sa Husna ta ta farin ciki ko da yaushe, ko ta yi saurin sansa su fara soyayya. Saboda murna Husna ta koma jikinsa ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. Farhan yana ta wani alfahari da jin daɗi, bai san sanda ya rungume ta ba, yana murmushin farin ciki. Amma a ɗarare yake don ya san halin Husna, yanzu za ta iya canza ra'ayi ta ce saboda me ya matso kusa da ita. Haka dai har bacci ya kwashe su. Mama ɓacin rai take ƙunsa salo-salo wurin Baffa akan yayi sabuwar amarya. Sam yanzu baya sauraron su. Abin yana damun mama.
Sayyada ita ce a gaban Baffa. Gashi sai ya yi wa Sayyada abu. Gashi sai ya yi wa Sayyada abu su ya hana su. Tunda Baffa ya amarya bai ƙara ko kallon mama ba. Kullum mama sai ta yi kuka, ba ta so Baffa ya zo kwana gidanta saboda wulaƙancinsa. Ko kuɗin cefane sai dai ya ajiye mata a saman madubi ya yi waje. Nusaiba da Kebi ko kallon su baya yi, ya ce su ne suke zuga mama take masa rashin kunya. Anta Amina kuwa Baffa ya ce ya gano munafuka ce, kar ta ƙara zuwa gidansa ko da wasa. Ya hana ta zuwa, sai dai su yi waya da mama. Mama tana kuka, Kebi ya ce wallahi ba zan yarda ba a dinga sa uwata kuka. Ba zai yiwu ba. Har gidan Sayyadan zan je na ci uwarta tunda ita ce ta yi wa Baffa asiri. Nusaiba ta saki kuka ta ce don Allah kar ka je ya Kebi. Wallahi laifin Baffa ne, ita tana da mutunci da hankali. Kuma ka san Baffa akan ka taɓa Sayyada gwara shi ka yi masa. Allah zai iya koran mu gaba ɗaya har mama. Ana haka Anta Amina ta shigo da kuka sosai. Ta faɗi a gaban mama tana, na shiga uku, ku cece ni mama. Shiru aka yi da zancen Sayyada, aka koma kan Amina. Kebi ya ce lafiya ke kuma, ko Suleiman ne ya rasu? Kebi wannan ya fi mutuwa, wayyo Allah na. A bar ni na shiga daji kawai, haukacewa zan yi. Na shiga uku. Sai kuma ta ƙara rushewa da wani kukan. Hankalin mama ya tashi daidai lokacin Baffa ya shigo gidan, shi kanshi yana ganin yadda Amina take birgima. Ya san to ba lafiya ba. Tsawa ya daka mata ya ce ke lafiya? Gaban Baffa ta rarrafa tare da kama kafarsa ta riƙe tana, ka yi min rai Baffa, ka cece ni. Baffa takaici ya kama shi ya ce zan tattaka ki wallahi idan ba za ki faɗa ba. Baffa, Amina ta furta tana kuka. Ta ce Suleiman ya sake ni saki ɗaya. Inna lillahi suka furta gaba ɗaya, kowa ya rasa bakin magana. Mama ta ce to me kika yi masa? Akan babarsa ne muka yi faɗa da ita, ni dai ku je ku bata haƙuri, na yi mata rashin kunya. Baffa ya murmushin takaici ya ce na san za a rina. Za ki aikata ya iskar yarinya mara tarbiyya, munafukar banza. To ga gidan nan sai ku haɗu da uwarku ku zauna ku ci gaba da kwanciya. Ku ci gaba da kwanciyar kai da ƙafa. Amina tana ta kuka, mama ta ce Amina, na faɗa miki ki mutunta surukarki. Wai me yasa mu mata muke haka ne? A ce mazajenmu za ki ga suna mutunta iyayen matansu ba wulaƙanci ba komai, amma mata sai mu ce iyayensu da danginsu su abun wulaƙanta ne. Wannan ba daidai ba ne, sai ki bari sai ya wuce sannan mu je mu ba shi haƙuri. Amma Suleiman mutumin kirki ne, har danginsa ba su da matsala, laifinki ne Amina, cewar Kebi. Na Amina ta ce na yi nadama wallahi. Don Allah ko don yara na guda biyu mama ku ba shi haƙuri. Kebi tun da ya fita bai tsaya ko ina ba sai gidan Sayyada amaryar Baffa. Sallama ya kwala cike da cin mutunci, Sayyada ta fito tana sannu da zuwa. Shigo. Ai Kebi ne ya fara ɗora mata ashar iri-iri. Ƙarshe ya ce ki yi gaggawar barin gidan nan don uwarki ko wata rana ni ne ajalinki, shegiya 'yar tasha, karuwa kawai. Karaba kunnen Baffa da ya ji hayaniya ya fito daga ɗaki. Sayyada ta ce ko me za ka ce ka ce, yanzu ni uwarka ce, na fi ƙarfin faɗa da kai ko zage-zage. Baffa yana fitowa Kebi ya tsorata, bai yi zaton yana gidan ba. Ba zato Baffa ya ɗauke shi da mari har guda biyu. Sannan ya ce mu je gida gaban uwarka. Ya tasa Kebi a gaba suka tafi gida wurin mama. Baffa yana zuwa ya ce kuna ina, duk ku fito. Kowa ya fito hankali tashe, jin muryar Baffa ta canja. Mama ya kalla ya ce ke kika zuga Kebi ya je har gida ya ci mutuncin matata. Har yana ikirarin zai kashe ta ko? To don ubanka sai ka zagi uwarka a gabana. Zagi uwarka na gani a gabana. Kebi ya shiru, Baffa ya ƙara zuba masa mari. Sannan ya ce ku fito gaba ɗayan ku bar min gidana. Mama za ta yi magana Baffa ya ce wallahi kun ji na rantse sai kun bar min gidana. Ita ma mama ranta ya ɓaci ta ce to sai me? Gidanka ɗin banza, mene a gidan idan ba baƙin ciki ba? Ka je ka zauna da uwar Sayyada ma, kuma dole akwai ranar mu kuma dole akwai ranar mu, mu ma za ka neme mu. A gaban Baffa har Amina da yaranta wacce yau aka sake ta ga wani ɓacin ran Baffa. Ya kori uwarta da su baki ɗaya. Aiko suna kuka suka fito da kayan suka fice. Makwabta na kallo ana ta ba Baffa haƙuri, ya ce wallahi ba zai yarda ba. Wani makwabcinsa Alhaji Saminu wanda suna ta jin hayaniyar ya zo ya riƙo Baffa yana haba Shu'aibu, da hankalinka da girmanka, da ba ku yi ba sai yanzu da girmanka. Dan Allah su ci darajar Allah kar ka kore su, idan sun tafi ina za su je?
Wannan jininka ne, yaranka ne. Wannan kuma matarka ce wacce kuka yi auren saurayi da budurwa. Bai ƙarasa ba ya ce, dakata Saminu, tsaya ka ji Alhaji Saminu. Alhaji Saminu shi ma yana karkace komai Sha'aibu. Ba a yanke hukunci cikin fushi. Ko sai tsakaninsu sai katse juna suke yi. Nan babba ya ce, kuna ji na? Ya kalli manyan dattijan unguwar masu sulhu. Babba ya ce, dan ban gane ba ne. Har auren ‘yata Husna wannan munafukar da yaranta suka dinga zuga ni. Na zubar da mutunci na a gaban sirikina akan abin duniya. Yanzu na san zafin rabuwa da masoyi. Wai har ɗana yana iya buɗar baki ya zagi matata ta sunna har yana ikirarin kashe ta. Sai shi ma babba ya fashe da kuka ana ta bashi haƙuri. Amma ya ƙi yarda, ya ce wallahi sai sun tafi. Ya ce wallahi sai sun tafi, idan ya ga dama wata rana ya bar su su dawo. Ma ɓacin rai ya sa ta yi zuciya ta ja yaranta suka shiga mota zuwa tasha. Daga tasha sai ƙauyensu na Gombe, can gidan gadonsu na iyayen mama. Mama ta je gidansu na gado da danginta ta ba su labari, suka jajanta mata. Aka ba su ɗaki ɗaya ɗan ƙarami da shi a gidan yawa. Suka zauna haka. Shi kuma Kebi aka kai shi ɗakin wani saurayi Alhassan. Babba kuwa ya kulle gida ya garkama kwaɗo ya koma gidan Sayyada amarya. Duk abin da ake yi Yafenda da su Husna ba su sani ba. Tunda ba wani waya suke yi sosai ba, asali ma ba sa kiranta. Ita ce take kiransu. Dan ma mama an yi mata kishiya ta sako, shi ma Baffa tun da ya aure ya canja ba irin da ba. Yanzu bai damu ba. Kuma da ya ji Husna ta koma gidan miji bai ce komai ba saboda Yafenda ta same shi. Ta yi mishi nasiha sosai. Kuma auren Sayyada ya sa ya ƙara nutsuwa, don haka kunyar Husna da Farhan ma ta sa baya kiransu. Washe gari su Balaraba da sassafe suka damu mutane da hira. Salma ta fito rai a ɓace ta ce, wai ku ba ku da tunani ne? Mutane suna bacci kun takura musu, aikin banza. Kowa ya fushi da baƙo zai ji kunya, cewar Balaraba. Laure ta miƙe taku ɗaya ta shaƙo Salma. Ta shaƙe ta sosai yadda Salma ko motsi ba ta iya yi. Dan kar Umma ta ji suka ja Salma cikin ɗakinta. Saude ma ta miƙe ta ce ba za a bar ta a baya ba. Sabuwa ta je suka haɗu suka sa ɗan kwali suka ɗaure hannayen Salma da ƙafafuwanta. Suka ɗaure mata baki tam yanda ba damar ihu bare a zo ceto. Suka same ta. Balaraba ta je gadin ta tsinko bulala a jikin bishiya manya guda biyar. Kowacce ta ɗauki ɗaya suka samu Salma tare da rufe ta da duka ta ko'ina. Ji kake shaf shaf duka a jikinta. Dukan da suke kamar Allah ya aiko su. Duka kuma ba na hankali ba, sai da suka kumbura Salma ko'ina a jikinta. Suka yi mata jina-jina. Ko'ina zanen bulala ne raɗa-raɗa. Saude ta samu fuskar nan ta Salma a ‘yar fiyau ta dinga zuba mata maruka sai da fuska ta kumbura. Ta yi ƙibar dole. Suka dinga dariya. Balaraba ta ce, kin fi kyau a haka da kika kumbura. Amma fuska da ba nama, yanzu kuwa gashi nan ras da ke. Babu wanda ya san halin da Salma take ciki. Ba ta ko iya nishi, da ƙyar take jan numfashi, gashi ba damar kuka saboda sun ɗaure mata baki. Gari ya tar amma Umma ta ga Salma shiru, har 12 ta yi ba Salma. Umma ta tafi aiki tuni, su Balaraba suna uzurinsu. Salma shiru har yamma. Umma ta dawo Salma babu ita, ba labarinta. Umma da ta kai ta ce, wai ina Salma ne, ko kun ganta? Laure ta ce, ai tun sassafe ta ci kwalliya ta fice, ɗazu kina wajen aiki. Ta dawo da wasu ƙawayenta su uku suka shiga ɗakinta. To mu dai mun ji ihunta wajen sau biyar sai kuma muka ji shiru. Daga nan muka ga ƙawayenta sun fito da gudu suka fice. Saude ta ƙara da cewa da har za mu faɗa miki sai muka fasa ganin ba ta ƙaunar mu, kullum sai dai ta zage mu. Umma da sauri ta miƙe tana, amma kun cika shashashai. Ta shige ɗakin Salma ta iske Salma a ɗaɗɗaure. Ta haɗa uban zufa, ga yunwa duk ta cinye jikinta. Ga fuska a kumbure, ga kuma shatin bulala a jikinta. Umma ta kwance mata ɗaurin ta ce, Salma, waye ya miki haka? Salma ba ta iya magana sai hawaye. Ta ce, abinci Umma da ruwa. Su Saude suna laɓa a bakin ƙofar ɗakin Salma. Suna ta dariyan mugunta. Umma ta bata ruwa da abinci ta koyi, sannan ta taimaka mata ta kai ta bayi ta yi wanka. Tana gasa jikinta tana kuka har ta lallaɓa ta fito. Ta ɗan shafa maganin da Umma ta bata, ta sa doguwar riga mara nauyi. Ta fito tana tafiya da ƙyar. A falo ta ga Umma da su Balaraba suna ta hirarsu. Umma ta ce, kin fito, sannu.
Wane iskan ƙawaye ne suka yi miki haka? Saude ta ce ƙawayenta ne. Salma, ina raba ki da kwashe-kwashe, ai gashi na kin jawo wa kanki. Salma mamaki na sharrin su Balaraba ya kama ta. Ta ce Umma, su Balaraba ne suka yi min haka Allah. Sabuwa ta miƙe ta ce mun shiga uku. Kamar ba 'yar uwanmu ba. Ai duk tsanar da kika yi mana kina zagin mu, kin san ba za mu yi miki haka ba. Umma shaida ce ba ma kula ki duk zagin da kika yi mana. Ai mu ba za mu kula ki ba ma. Umma ta ce Salma, ba na son sharri, tun da yaran nan suka zo kin tsane su. Zagi iri-iri ba wanda ba kya yi musu wasu taɓa ramawa ba. Yanzu kuma sharrin da zaki yi musu kenan? Haba, kamar ba jininki ba. Ki kiyaye ni Salma, wallahi zaki koma gidan ubanki akan wannan halin naki. Ba zan lamunci irin haka ba. Kin san ba ni na dawo da ke gidan nan ba, ke kika kawo kanki. To wallahi zan kore ki gidan ubanki. Na gaji da halinki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.